Na ji ana kiran sunana.
Wata mata ce mai suna Kujama ta zo neman taimako gare ki.
Menene abin da take buƙata?
Dan uwanta ne aka haukatar da shi, shine ta zo neman taimako wajen ki. Yana da kyau ki taimake ta.
Ina buƙatar ka kai ni wajenta.
Fulani, faɗa taki, cikawa tawa.
Waye wanda ya haukatar miki da ɗan uwa?
Wata ce sarauniya, hatsabibiya ce ta ishi kowa a garin nan. Ita ce ta haukatan min da ɗan uwa, kin ga yadda ya koma.
Ba matsala, an gama.
Yanzu babu sauran barazana a gare ku, za ku iya koma gida.
Sarauniya kefa.
Ni ban ga ta zama ba, akwai babban yaƙi a gabana wanda dole sai na gama da shi.
Shin ba kya neman taimakon mu, sarauniya?
Wannan yaƙi ne wanda bana son na saka kowa a ciki don gudun kar ya samu matsala.
Ke, kar ki sake ki faɗa rijiyar nan.
Ke wace ya ce aka ce ba zan faɗa ba?
Na faɗa miki da ki dakata daga nan kar ki faɗa ko?
Ya za a in gama zan je in yaro wannan nan ki ce ba zan faɗa ba.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba.
Mansura, daga ina haka kuma? Me kika je na ganki a can?
Wallahi na je siyan gyaɗa ne da yalo.
To me haɗin ku da wannan wanda yake gunki?
Wallahi ban san shi ba, kawai kasan gayin yanzu ne na ina tafiya ne ya biyo ni.
To wai ina kika shiga tun lokacin da muka haɗu da ke ban ganki ba?
Wallahi na fita neman Haidar ne, wasu 'yan daba suka tare ni, wai suna neman Haidar. Sun tafi ma da abokin shi, yana can gurin su wallahi.
Kai, wai kina nufin sun kama Mustapha abokin Haidar?
Sun kama shi, sun ce mutukar ba su ga Haidar ba sai sun kashe shi. Wallahi ne ma da ƙyar na sha saboda ɓoye-ɓoye nake yi kar su ƙara gani na su kama ni.
Inna lillahi. Wallahi to kin gani ma da kyar na sha. Duk wa'ansu makaman yaƙi na na zo da su saboda ina jin tsoron sarauniya kar ta mai da ni biri.
Aljana ce ita?
A'a, ba aljana ba ce. Wallahi yan biyu ce kawai. Akwai wani hatsabibin zobe da take da shi take yin abubuwa na ban mamaki da su.
Ita wace ce za ta maida ka biri?
Kai, ai sarauniya hatsabibiyar gaske ce. Domin yanzu maybe duk abin da muke faɗi Allah tana ji.
Dan Allah ni dai ina zaka kai ni na ga Haidar?
Kai, ke baki da hankali ne? Ai gwara ma ki koma gida. Saboda wanda suke neman Haidar idan suka kama ki, ki kanki baki daɗi ba. Amma ko ba komai ni yanzu idan kin damu in kai ki wajen Haidar ɗin ba matsala, zan kai ki, kake damu. Zo mu je kawai in kai ki wajen Haidar ɗin.
Ni ma na so a ce yan biyu ne don mu riƙa abubuwan ban mamaki kamar yadda kike ke da gini.
To ai ni ma ba ni nake ba, sarauniya ce take yi.
Kuma ba kya jawo shi?
Saboda me zan jawo shi? Ai ita ce babba.
Duk da haka dai.
Masoyiya ta, daga ina haka?
Kin san shi ne?
Ba ki ga ina murmushi ba?
Saurayinki ne kenan.
Saurayina ne. Gimbiya ga Fodiyo. Fodiyo ga Gimbiya su ma 'yan biyu ne.
Wow, 'yan biyu? Kai, ni ma fa ina son 'yan biyu sosai.
To, na gode. Bari in ƙarasa gida in ya so sai kun zo.
Har za ki
Ok, to shikenan.
Sai an jima.
Na gode sosai.
Wow. Kin yi kyau, gaskiya kin yi kyau kifin gwangwanin zuciyata.
Kifin gwangwanin zuciyarka kuma.
Sarƙa!
Fulani!
Jikina ya bani akwai wani abu a nan wajen.
Fulani, sarauniya ce ta yi ajiya a wajen.
Sarauniya? Ina so in san abin da ta ajiye. Sarƙa!
Fulani!
Su waye wa'innan?
Wayannan su ne wanda sarauniya ta ɓoye a cikin wannan duwatsu.
Menene abin da suka yi mata?
An turo su ne su karɓi zoben da ke hannunta, ita kuma ta ƙoƙarin adana su a wajen.
Za ka iya mayar min da su yadda suke?
Faɗa taki, cikawa tawa.
A dawo da su yadda suke.
Sunana Fulani. Ni ce na dawo da ku yadda kuke bayan sarauniya ta mayar da ku dutsuna. Ba za ku iya karɓar wannan zoben daga hannun sarauniya ba. Ni kaɗai ce wacce zan iya karɓarsa. Don haka dukanku ku zo ku goya min baya. Ni kuma zan karɓo wannan zoben daga wajen sarauniya.
Mai gida, kana jin abin da nake so.
Fulani, kamar yadda kika ce mu mara miki baya. Mai gidanmu, mun jima muna aiki a ƙarƙashinsa.
A ƙwarai da gaske.
Mun yi aiki da wuƙaƙe. Mun kasa karɓan zobe a hannun sarauniya. Ya saya mana bindigu ƙiran nasara. Mun kasa karɓan zobe a hannun sarauniya.
Ƙwarai da gaske.
Mun zo yanzu sarauniya ta mai da mu dutse. A tarihin sarauniya ba ta taɓa mai da mutum wani abu, wani mahaluki ya dawo da shi wannan duniyan ba. Amma ke gashi kin dawo da mu mutane yadda muke. To na tabbata babu wani mahaluki da zai iya karɓan wannan zoben a hannun sarauniya an ba ke ba. Don haka mun goya miki baya, muna tare da ke, ko ba haka ba?
Gaskiya ne gashi.
Muna tare da ke.
100%.
Muna tare da ke wallahi Fulani.
A to a gaskiya ne.
Ni ce sarauniya. Yau zan nuna muku dalilin da yasa ake kirana da sarauniya. Ina da sanyin zuciya kamar ƙanƙara ga mutanen da suke da tausayi, kuma ina da zafi kamar wuta ga mutanen da ba su da tausayi, mutane marasa imani. Ina muku gargaɗi, kar ku yi wasa da sarauniya.
In kin isa ki hawo nan. Ki hawo na ce. Ba kin ce kin isa ke aljanu ba, ki hawo nan in kin isa.
Ni tun da nake ban taɓa soyayya ba, ban ma san ya ake ji ba. Ni ma zan so a ce ni ma na fara soyayya.
Baki taɓa soyayya ba kuma?
Ban taɓa ba. Na san Fodiyo ne ma ko ba ki faɗa ba.
Shi ne.
Ka ga masoya.
Eh, muna tare da Gimbiya. Mun ɗan je wani guri ne, muna hanya za mu koma gida. Ok to, bari in bata.
Gimbiya, Gimbiya, Gimbiya. Lallai wai.
Fulani, ga 'yar uwar sarauniya nan, Gimbiya, na kawo miki. Duk yadda kike so ki da sarauniya, yanzu za ki iya.
Gimbiya, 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 Gimbiya.
Dama na faɗa miki, ni ce nan zan kawo ƙarshen. Mazaje, ku ɗaure min ita.
Je ku ɗaure ta. Ku ɗauro ta mana, ku ɗaure ta. Me wani tsoron tara ku ji kuna tone eh?
Yan mata sai reki ya hau.
Gimbiya!
Ɗaure ta.
Gimbiya!
Ɗaure ta mana.
Ku ɗaure min ita mana nake fara muku eh.
An gama mai gashi.
Ɗaure min ita. Ɗaure min ita shaf shaf. Ɗaure min ita shaf shaf. Ta ɗauri kuwa ɗan ɗaure kafan mana. Yawwa. Hajjaji an gama, mai kuma ya rage? Bari ta wuce mu sata a gaba. Ku wuce mana mu je.
Assalamu alaikum, sunana Hamisu Breaker Ɗorai. Ina mai shawartar ku da cewa ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai ingantattu daga cikin wannan masana'anta mu ta Kano.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV.
Sirrinsu Media. Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media. Sirrinsu Media.
Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.